Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Assalamu alaikum masu sauraro, ga mu ɗauke da ci gaban labarin kuna Mai Sandar Girma kashi na 18. Idan kai kuke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Mom tana shigowa ta kunna turaren tsafinta ta banka a falon. Ta tsaya idanunta a rufe, hayaƙin ya bi ta ƙasan ƙofar ɗakin ya shiga. Daidai lokacin Tahir yana saman sallaya ya yi sujjada yana nema wa matarsa sauƙi gurin mai duka. Bajewa hayaƙin ya sannan ya nufi jikin Habi da ke kwance kamar gawa ya ringa kewaya ta. Abun mamaki, hikima ta Ubangiji. Tahir yana cikin sujjadan nan kawai sai ya ji motsi a saman gadon. Ya ɗago da sauri ya yi tahiya, ya yi sallama yana jin motsin na ƙaruwa. Bai dai juyo ba, tunaninsa Safuna ce ta tashi. Ji ya yi an yi atishawa, hakan ne ya ba sa damar ɗago idanunsa da sauri. Ya sauke su a kan gadon, kawai sai ya ga Habi ce take motsawa. Bakinta yana furta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Da sauri ya miƙe ya isa inda take, ya durƙushe ya kama hannunta cikin matsanancin mamaki da murna ya ce, Habita, ke ce kin tashi? Da gaske ke ce kika tashi? Wayyo Allah na Habi, alhamdulillah ya Allah. Duk wannan surutun da yake bata buɗe idanunta ba sai yanzu da take ta ƙoƙarin buɗe idon tare da son tuno wani abu game da ita. Muryar da ta ji ta janyo mata faɗuwar gaba ita ce ta ringa dawo mata. Ta yunƙura da azama za ta miƙe sai ta ji gaɓoɓinta kamar ba a jikinta suke ba. Ta buɗe idonta a hankali ta zuba su a kan Tahir da yake tsugunna gabanta yana kallon ta, hawayen farin ciki suna zubo masa. Ganin tana ta kokawar tashi ne ya sa shi miƙewa da nufin taimaka mata ta tashi, amma ga mamakinsa sai ga ta girgiza masa kai, ya saki baki yana kallonta. Har ta samu ta motsa da ƙyar ta ɗan muskuta daga inda take. Zama ya a kusa da ita ya ce, ki bari in tashe ki in kira likita ya duba ki, idan babu matsala sai na nema miki abin da za ki ci. Sake kai hannu ya zai taɓa ta, ta yi saurin rintsa idonta tare da girgiza masa kai. Tsayawa ya sororo yana kallonta daidai lokacin da mom ta gama dabarinta ta fice. Safuna ce ta farka ta fara mitar neman abinci, ya miƙe da sauri ya ɗauko ta ya kwantar da ita a gefen Habi ya ce, yi haƙuri dota, bari na haɗa miki abincinki. Kallon Safuna ne ya ringa mayar mata da tunaninta baya, kalamansa na ɓatanci da tozarci gare ta suna dawo mata. Kazalika maganar da ta ji wannan mutumin da ya rungume ta ɗazu yana faɗa cewa an ɗaura auren Tahir da Saudat, kuma Saudat ƙanwarta ce. Cikin wata murya ta ce, ina adda, waye ya kawo ni nan? Kai me kake yi a nan, ƙarfe nawa yanzu? Cikin mamakin tambayoyin nata ya ce, ki yi haƙuri, gobe zan baki amsa, yanzu dare ne kuma kina buƙatar hutu, ki kalla ƙarfe 2:30 da minti 3 fa. Bata ƙara yi masa magana ba har ya gama haɗa wa Safuna madarar, ya zo ya ɗauke ta ya ringa bata tana sha, tana ɓangale masa baki, shi ma yana ta yi mata waƙoƙinsa. Ita dai Habi kallon su kawai take tana hawaye, tunaninta sace ta Tahir ya sake yin kamfin ɗinta a wani gurin. A hankali ta ce, Tahir, ina neman me ya kawo ni nan, ina matarka da zaka zo gurina a wannan daren, yaushe ne zaka gane annabi ya faku, ka ƙyale ni ka fita daga rayuwata ne? Me yasa kullum burinka ka ƙuntata wa rayuwata ne Tahir? Kai ka ce na barka ba ka so na, ba za ka iya rayuwa da karuwa ba. Na haƙura na barka, to kai me na dawo da kai cikin tawa rayuwar? Maimakon ya bata amsa kawai sai ta ga yayi wani dogon murmushi, ya ɗaga ‘yarsa sama ya cilla ta ya tafi. Ya ce, beautiful daughter ta goshi, sai bacci, ki ƙyale dad da mom su yi bacci ko? Ya yi maganar yana sauke idonsa a kan Habi ya kwantar da yarinyar ya ce, ai ni maye ne a kanki, ba ni da zuciya kuma ba na fushi, ba zan taɓa barin ki ba. Ke idan ma tunanin na sace ki kike yi, na ji na amince ni ɓarawon ki ne, amma wannan karan ban sace ki na yi kamfin ɗinki ba don na aikata fasadi da ke, a'a. Kawo min ke akai matsayin matata ta sunna. Yana faɗin haka ya ɗago ta gaba ɗaya ya miƙar da ita tsaye. Ƙafafunta na rawa saboda rashin ƙarfi, ya ja numfashi lokacin da ya sauke idonsa a saman bobs ɗinta. Komai ya ragu a jikinta amma ban da nononta da mazaunanta. Numfashi ya fusgo da ƙarfi yana jin wani yanayi na ratsa shi, amma komai rashin imaninsa dole dai ya ɗaga wa Habibatullah ƙafa a wannan taƙin.
Jingina ta yi da jikinsa ya kai ta bathroom ya sake mata wanka. Ba ta so amma ba ta da ikon hanawa saboda babu kowace gaba da take aiki yadda ya kamata a jikinta. Tana jin yadda ya mai da hankalinsa wajen wasa da nononta, yana wani shakar numfashi yana kallon ƙwayar idonta. Shashshekar kukanta ya sa shi saurin dakatar da abin da yake yi, ya ɗaga ta suka fito. Ya ɗauki wata rigar bacci ya sanya mata. Ya ɗauko turare zai fesa mata, ta yi saurin girgiza kai, ya yi murmushi ya ce, "Saboda kina baƙin cikin kada na ji ƙamshi, na ji shauƙi a raina? To ai Habibatullah, ko gawarki in dai za a bar ni na ganta sai na ji ina sha'awarta, saboda ba daga ni ba ne, abin a jininmu ne da ni da ke, babu wanda zai iya rayuwa babu ɗaya. Ku da baku gurin idan kun tanka masa ta tanka." Tunaninta ya fi karkata akan mutumin da ya zo mata da baƙin labarin an ɗaura auren Tahir da Saudat. To shi ɗin waye da yake ikirarin shi mahaifinta ne, kuma meye alaƙarsa da Saudat da ma iyalan Maji Bauchi gaba ɗaya? Da wannan tunanin ta ji Tahir ya shige jikinta yana sunsunarta. Jikinta ya ɗauki rawa, ya ɗago idanunsa da suke ƙara ƙanƙancewa idan jaraba na cinsa, ya sauke su a saman fuskarta da take ta malalar da hawaye. Ba ta yi aune ba sai kawai jin harshensa ta saman kuncinta. Yana lashe hawayen nata yana ƙara shigewa jikinta cikin rawar muryarsa da take firgita ta a baya ce, "Wata 3 my life mijinki bai samu komai daga gare ki ba. Don Allah ki yi playing ɗina na samu relief." Idanunta ne suka ƙara kawo ruwa, muryarta a tsintsinke ta ce, "Ba zan iya ba Tahir, kada mu mayar da haram abincinmu don girman Allah. Na yi wa addata alkawarin ba zan ƙara zina ba. Me yasa kullum kake son sa ni kafara? Waccan ma da ka ɗora min ban yi ba har yanzu, please don Allah." Haɗe bakinsa yana tsotsar bakinta yana goga antena ɗinsa a cinyarta, gaba ɗaya ya susuce yana wani nishi. Ita kam tsoron jarabar Tahir take yi, idan abinsa ya tashi baya ji baya gani. Da ƙyar da taimakon kukan da ya ji tana yi har tana shiɗewa ya sa shi ƙyale ta, amma sai da ya fitar sannan ya samu nutsuwa, ya kwantar da kansa lub a jikinta yana mayar da numfashi. Da ko wanka bai iya ba bacci ya ɗauke shi, ita kam bata yi bacci ba, tunani ya ƙi barinta. Haka nan maganganunsa suke yi mata yawo a ranta. Ta kasa manta kalamansa mafiya muni cikin rayuwarta. Banzan ballagazar karuwar yarinyar nan. Rintsa idonta tai tana son haɗa ƙarfinta ta ture shi amma babu hali. Ba ta da ƙarfi ko na kwabo, ita dai ta daɗe da sallama shi, ta haƙura da rayuwa da shi, ko da shi kaɗai ya yi saura a maza a cikin wannan duniyar. Kwana ta idanunta a buɗe tar, kiran asuba ne ya farkar da shi, ya janye jikinsa daga nata, ya shiga bathroom ya yi wanka, ya dawo ya ɗaga ta cak, ita ma ya yi mata. Tana jinsa har da wani sanya hannunsa yana zagaye gabanta da shi. Ta yi saurin haɗe ƙafarta tana ajiyar zuciyarta kaici ya ce, "Ina roƙon Allah ya nuna min ranar da zan sake ratsa gonata a matsayin manominta na halak malak, na yi shuka na yi ban ruwa sosai ta yanda yabanya mai kyau za ta fito. Mamana ta samu ƙanne ba tare da ɓata lokaci ba. Habibata, ina son ki." Lumshe idonta ta ya ɗago ta ya yi mata alwala sannan shi ma ya yi suka fito. Ya sa mata doguwar rigar sallah ya jingina ta jikin gadon ya ringa taimaka mata ta yi sallah. Sai da ta yi sallama sannan shi ma ya tashi ya yi mata addu'a sosai sannan ya juyo ya ɗauki wayarsa. Ya kira Abba, shi dai Abba a tsorace ya ɗaga wayar ya ce, "Gabana faɗuwa yake Lele, me yake faruwa?" Murmushi ya kalli Habi ya ce, "Abba, Allah shi ne mai tsara komai a duk lokacin da ya so. Jiya misalin 2:15 Habibatullah ta farka daga doguwar sumar da ta yi. Yanzu haka ka ganta a gefe na mun idar da sallah asuba, amma ba ta da ƙarfi ko kaɗan a jikinta. Ba ta iya motsa kowace gaɓa ta jikinta, kuma ta ƙi yarda da ni sai dai tambayoyi take min kamar wacce ta fara sani na yau. Don Allah Abba, ka zo ka faɗa mata ni mijinta ne ba mijin wata ba. Kamar yadda take kallo na, na lura kallon zargi da tuhuma take min har cewa ta yi na yi kamfin ɗinta ne don na ci gaba da fasikanci da ita." Hamdala Abba ya ce, "Ka sanar da yayan?" Ce masa yi a'a ban faɗa masa ba tukunna. Aje waya ya faɗa tare da miƙewa. Anti Zara da ke kwance a gefensa ta ce, "Waye ya mutu?" Juyowa ya kalle ta yana zura jallabiyar sai ya ce, "Ɓangaren Tahir Zanni, Habibatullah ta farka daren jiya." Dafa ƙirji ta yi a firgice ta ce, "What? Wani irin farkawa yanzu kuma ana zaune ƙalau Abba?" Yanda ta yi maganar ya yi bala'in faɗar masa da gaba amma ba shi da lokacin saurarenta. Ya zura silifas ɗinsa ya fice da sauri ya nufi ɓangaren na Tahir.
Yana zuwa ya kwaɗa masa kira, bugu biyu ya ɗaga, ya janye bakinsa daga na Habi da yake ƙoƙarin bawa kashi, ya ɗaga wayar da sharƙewar murya. Abba ya ce, "Na kasa jurewa Tahir, ka zo ka buɗe min ƙofa na ganta." Miƙewa Tahir ya yana gyara zaman wandonsa, ya fito yana miƙa, ya buɗe wa Abba ƙofar falon. Ya masa jagora har ɗakin baccinsu inda Habi take kwance saman gadon ya lulluɓe ta da dubet. Kunna switch ɗin fitilun ɗakin ya idanunta a lumshe har yanzu tana tsiyayar da hawaye. Matsawa ya gabanta ya kamo hannunta ya ce, "Habibatullah." Buɗe manyan limsassun idanunta ta tar a saman fuskar mahaifin nata tana kallonsa. Kallon tsoro da fargaba, yau kuma da wannan mummunan labari ya zo mata. Durƙushewa ya rungumo ta jikinsa, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Ya fashe da kuka ya ce, "Hakika ba zan taɓa yafewa Hajar ba. Habibatullahi ta cutar da ni, ta cutar da rayuwata. Ta wulaƙanta min jinina. Habibatullahi, ina raye waɗannan munanan ƙadarorin suka ringa faruwa gare ki. Wayyo Allah, kai cuna ni Salahu. Allah ka yafe min, ka yafe wa ‘yata, kada ka tuhume ta da laifukanta. Ka rubuta mata su a matsayin ƙaddararta." Wani sanyi ne yake kwarara zuciyar Habi, ta ƙara lafewa a jikin Abban tana kuka mai tsuma zuciya ta ce, "Me yasa ka banzatar da rayuwata har ta faɗa cikin kwale-kwalen da ba za ta taɓa fitowa ba? Na san zan dawwama na ƙara rayuwata a ƙunci da nadama. Ya kai mahaifina, kun yi wasa da rayuwata kai da Adda, wanda na san da baka bar mata ni ba, da abubuwan da suka faru da ni ba su faru ba. Ni kam ka yi haƙuri, na yi murnar ganinka a matsayin ubana, amma ba na buƙatar wani abu a yanzu gare ka. Ku bar ni na ƙarasa rayuwata cikin ƙaddarata." Ji ta yi an saki wani ihu an rungume ta, sai kuma ta ji ya fashe da kuka mai shiga jiki. Ta juyo da kanta kawai sai ta ga matashiyar kyakkyawar budurwar da Tahir ya nuna mata a asibiti ya ce matarsa za ta riƙe masa ‘yarsa. Rinsa ido ta yi lokacin da ta ji bugun zuciyarta ya ƙaru. Yanzu ya tabbata Tahir mijin wannan yarinyar ne. Kukanta ne ya ƙara sauti, ta ƙara ƙanƙame Abba ta rintsa idonta. Zuciyarta na bayar da wani sauti pat-pat. Gaban Abba ne ya shiga faɗuwa, ya yi saurin dafe mata ƙirji ya ce, Me yake ɗaga miki hankali haka? Me yake neman tashin ciwonki?" Da sauri a galabaice ta nuna Sauda da take ta kuka, ta matso gabanta ta ce, "Kada ki riƙe ni a zuciyarki ya ke ‘yar uwata. Alaƙata da ke ta fiye min duniya da abin da ke cikinta. Wallahi tun ranar da na san cewa Yaya Tahir jini na yake haukansu har ya tsane ni saboda ita. Na san cewa ke ‘yar uwata ce da na daɗe ina mafarkin haɗuwa da ita. Anta Habibatullah, tun a ranar na sallama miki mijinki. In dai dan wannan ne Anta Habibatullah, ki saki jikinki da ni, ko mutuwa kika yi na haramta wa kaina auren mijinki." Tana gama faɗin hakan ta miƙe ta fice a guje. Habi ta miƙa hannu za ta riƙo ta amma ta riga ta fice. Daidai lokacin da mom ta danno ta shigo da sauri. Ja ta yi ta tsaya turus tare da murje idonta, ta matsa ta ƙara haska fuskar Habi da wayar hannunta, ta tabbatar ita ce. Ja ta yi gaba ɗaya da sauri, Tahir ya matsa ya ce, "Kin ga ikon Allah ko mom? Jiya da daddare wajen ƙarfe 3 saura ta tashi." Ɗauke shi ta yi da wani kiɗimammen mari ta danna masa zagi ta ce, "Ina ruwana Tahir, ina ruwana da farkawa wannan shegiyar yarinyar? Ni fa bari ka ji Tahir, na tsana Habi kuma ba zan taɓa son ta ba har abada. Wai garin yama aka yi ta farka, ita da aka ce za ta yi shekara a kwance?" Tsoro da mamakin yanayin tashin hankalin da mom ta shiga ya bayyana a fuskar kowa. Shi kam Tahir tuni idanunsa suka rine suka yi jajir da bala'i ya ce, "To ba sai ki hana Allah ikonsa ba tunda kina baƙin ciki ta tashi?" Wata uwar shaƙa ta yi masa da ta firgita Dad da yake shigowa da ma Abba ta ce, "Na rantse da Allah in dai ni Safina ni ce na ɗauke cikin ka watanni 9 na tsuguna na haife ka, sai ka saki Habi saki uku kamar yadda ka saki Saudat ‘yar ƙanwata da na sha nono na saki uwarta ta kama." Ba zai saki ba, ta ji an furta ta bayanta, ta juya da sauri kawai sai ta ga Gireni ta matso ta ce, "Sake shi butulu mara mutunci." Sakin shi tai tana haki, Gireni ta dubi ɗanta ta ce, "Duk ranar da Safina ta ƙara furta ɗanta ya saki jika ta Habibatullah, ba zan hana shi ba don domin uwarsa ce tana da matsayi a gurinsa. Amma kuma ni ma zan murɗa nawa kambun domin ni ma uwarka ce Aliyu. Na san ba za ka ƙi yi min biyayya ba domin dama Safina zaɓi na ce. Wajibi ne Habi ba za ta bar ƙarƙashin igiyar auren Tahir ba har sai ka fara rattaba wa Safina saki uku tukunna. Kaga zawarci zai fi ma'ana, uwa ta yi ‘ya ta yi." Juyawa ta ta kalli Tahir ta ce, "Kai kuma na dawo gare ka, ka tattare matarka da duk abin da ka san za ta buƙata.
Ka damun da ita gidana. Dama ba a yi mata gyaran amarci ba, ita ma a gyara ta. Idan ta ƙara jin sauƙi ta tare a gidanka, ba gidan ubanka ba inda za a hana ku rawar gaban hantsi. Ban ce ka saurara mata ba domin zaɓinka ce kuma horonka ce. Tahir, ka yi komai ba komai, taka ce har abada. So nake nan da shekara 2 na ga gidanka ya cika da yara, kaji lelen Gireni. Wani ihu ya rungume Gireni ya ce, "Na gode kakata, yanzu kuwa zan fi sakewa wallahi a gidanki." Wani mugun kallo mom ta watsa masa amma babu damar magana, haka ta juya sumsum ta fice, zuciyarta kamar za ta tarwatse. A fusace ta shiga fat ɗin nata ta faɗa kujera tana huci. Ta ɗauki wayarta ta kira Umma, ta miƙe ta shiga ɗaki tana cewa, "Yanzu haka tsinannen bokan zai yi mana? Yarinyar nan maimakon ta dawwama a kwance, bayan aiwatar da aikin da ya bani na yi kawai sai na samu labarin tashinta ta daga gamawa, to wallahi ba zai yiwu ba. Ki koma yaya Umma, in ma kuɗin ne ya yi kaɗan zan ƙara masa, ni fa rayuwar yarinyar nan ce kawai bana so a doron ƙasa." Iska Umma ta furza ta ce, "Kambu, yanzu rashin mutuncin da boka ya mana kenan. Ai kuwa ba mu ga ta zama ba, dole mu tashi tsaye, ki bari an jima zan kira ki." Ajiye wayar suka yi ta ci gaba da zagaye tsakanin kwana da kwana ta ɗakin, tsanar Habi na ƙara ninkuwa a ranta. Wannan karan dole ta haɗa har da Gireni cikin shirinta domin ta lura ita ma ruguza mata shiri za ta ke yi. A ɓangaren Habi kuwa, Tahir bai yi sakaci da damar da Gireni ta bashi ba. Kafin gari ya ƙarasa wayewa ya haɗa wa matarsa kayanta tsaf ya zuba a mota. Da kansa ya shiga kicin, Abba da Gireni da Dad suna zaune a falo. Ya zo ya wuce su lokacin likitan da yake taimakawa Abba wajen kula da Habi ɗin ya zo ya yi mata ragowa alluranta. Zama ya da kwaf ɗin kunun alkama a hannunsa da ya ji madara sai plantain da ya soya mata. Kasancewar likitan ya ce kar ta ci abu mai tauri. A hankali ya matsa ya janye ta daga jikin Gireni, ya ɗaga ta ya kwantar da ita a jikinsa, ya ɗauki cokali ya ɗebo kunun sai da ya ji ya yi daidai yadda za ta iya sha. Sannan ya fara bata, da ƙyar ta karɓa, ita ma a ƙasan zuciyarta ba ta yi murna da kasancewar aure tsakaninsu ba. Dan dai ba ta da wani ƙarfin yi wa kanta wani abu ne, amma ta ci wa kanta alwashin sai ta ba wa mom mamaki. Za ta nuna mata ita cikakkiyar 'yar bariki ce, in dai Tahir ne wataran sai ta kira shi ya ce wace ce. Shigowar Bishira ne ya sa ta ƙara narkewa a jikinsa, ya ɗauki plantain ɗin ya tauna a bakinsa, ya ɗago kanta ya ɗora bakinsa saman nata ta yana tsotsa tare da tura harshensa. Har ya samu ta buɗe masa ya cafke harshenta tare da sauke ajiyar zuciya ya juye mata plantain ɗin a bakinta. Ta janye bakinta a hankali daga nasa fitinan nan har yanayinsa ya fara canzawa, suka haɗa ido da Abba, ya yi saurin sunkuyar da kansa. Girgiza kai Abba ya miƙe ya ce, "Abincinka iya matarka ka yi shi, mu bari mu je mu nema a cikin gida." Sai dai kunya bata ba shi damar magana ba, ya lumshe idonsa. Bishira ta ce, "Amma yaya, ba dai anan za ku ci gaba da zama ba ko?" Kaɗa mata kai kawai yana shafa bayan Habi, yana jin abin da yake ji na ƙaruwa. Dad ne ya miƙe ya bi bayan Abba. Gireni ta ce, "Idan kun gama shiryawa sai ku taho. Ka shirya ta da wuri, zan tafi da Safuna saboda kwa fi sauri." Murmushi ya yana kallon idon Habi da take limshe su har yanzu gabanta faɗuwa yake. Suna fita ya matse ta tsam a jikinsa ya sauke numfashi ya ce, "Ba zan iya jurewa ba my love, don Allah ki tausaya min. Kin san dai na yi haƙuri kusan wata 3 ban kusance ki ba. Wallahi ba don kin gama tsaface ni ba, da babu abin da zai sa na yi wata 3 ban ci mace ba. My love, please ki wani abu." Janyewa ya daga jikinta ya ma manta da Bishira da ke gurin, sai da ta miƙe ta yi saurin ficewa ya bi ta da kallo ya taɓa baki. Ya danna wa ƙofar ki ya dawo ya ɗaga ta daga inda take. Ya nufi wani ɗakin da ita ya zare mata hijab ɗin jikinta, tana girgiza masa kai hawaye na bin idonta ta ce, "Tahir, kar ka yi min haka don girman Allah, kashe ni za ka yi." Masu sauraro, zan dakata a nan sai ku tara a shirinmu na gaba. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.